House Party.
Mr. Autane.
Eh, yanayin na ƙasar mu take ciki shi ya saka ni na yau magana. Ya kamata mu gyara.
Ya kamata mu gyara.
Na uwa ɗaya uba ɗaya. Najeriyar mu ya kamata mu gyara.
Ya kamata mu gyara.
Kiristan har da musulmai, 'yan kudu har ma arewa.
Duka dai.
Kasar mu ce dai Najeriyar nan, ƙasar mu ce.
Mutan Najeriya, kamata mu hankaltu, mu daina kashe kawunan mutum kafin mu zautu. Kuskure da mun riga mun yi, sai dai mu nemi sira, mu haɗe kawunan mu guguda, mu fara gyara Najeriyar nan da na ga duka ƙasar mu ce. In mun kashe kawunan mu yau, gobe me za mu ce? Me amfanin tada faɗan kabilanci bayan kowane ɓangare na fama akan me zai ci? Idan mun tada hankulan ƙarshe a kulle mu a ce ba shiga ba fita, kuma babu mai ci da mu. Mun manta me ya faru ne rannan a Libya? Makamacin haka muke san gani a Najeriya. Da wanne gwamnati za ta ji, ya kayan tada ko yakar Masar rayuwa da komai yayi tsada? Da arewa da kudu dukkan mu Najeriya ne, da musulmi da kiristan dukkan mu yan adam ne, da bahaushe da yare dukkan yan uwan juna ne. Tun da dai da aure ya tsakanin mu ga kasuwanci. Kar mu manta akwai masu santa da zaune sai wanda kiris suke jira su fara sace-sace. Ina kiran mutanen kudu har arewa, Inyamurai da Yarbawa, har ma da mu Hausawa. Dan Allah kar mu rusa kawunan mu mu da kanmu. Ko me za mu yo, mu tuna Najeriya ƙasar mu ce. Uwa ɗaya, uwa ɗaya.
Eh, ya kamata mu gyara na uwa ɗaya uba ɗaya. Najeriyar mu ya kamata mu gyara. Kiristan har da musulmai, 'yan kudu har ma arewa. Kasar mu ce dai Najeriyar nan, ƙasar mu ce dai.
Kai mana, dan Allah mu haɗe kanmu mutanen Najeriya. Kar mu yarda da haɗa kawunan. Allah ka wanzan mana da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya.
Mix by.